Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbim. Babi na 64. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Kisan ɗin juna suke a hankali, yana jin zuciyarsa za ta buga da abin da yake ji a cikin ta game da ita ɗin. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ita kanta ta sani soyayyarsa masifar da za ta iya hallaka ta ce. Da haka ta buɗe idanuwanta da suka yi jajir da kuka suka kumbura sosai ta sauke a fuskarsa. Hawayenta na tsananta bugu, shi ma ita ɗin yake kallo, duniyarsa na juyawa. Yana jin ƙirjinsa na sake nauyi mai ƙarfin gaske a kanta. A hankali ya fara zare mata rigar jikinta, ya ɗora bakinsa a kan nata yana kissing ɗinta. Cikin tsananin sanyi da son mai da ita macen limbas daga yau. Ita kanta zuciyarta ta riga da ta amintar mata da ta zama ɗaya da shi a daren da za su rabu. Kuma ba za ta taɓa regretting ba, don haka a hankali ta rufe idanuwanta tana jin yana ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta. Wayarsa ce ta faɗo daga jikinsa ta yi haske, sunan sai da tsab ya bayyana akan kiran da ya shigo wayar. Cak ya dakata daga abin da yake yi yana kallon fuskarta da take hawaye har lokacin. Saboda zuciyarsu su dukanta ta daɗe da mutuwa akan juna. Wayar ya miƙa hannu a sanye ya ɗauka tare da sakawa a handsfree saboda ba zai iya ɗagawa ba. Don zuwa lokacin ciwon ƙirjinsa ya gama gauraye jikinsa. Cikin wani irin kukan da ya saka zuciyar Aziz na bugawa sai da ya faɗi maganar. Ita kanta Janna mummunan bugawa zuciyarta ta ta kalle sa. Sai dai ƙoƙarin kamuwa da attack yake yi. Wanda ya saka ta ambata sunansa da ƙarfi, wanda hakan ya fiddo da mama daga ɗaki da sauri, wanda ba ta da lafiya sosai. Daurewa ma kawai take yi. Su Firdausu ma duka fitowa suka yi ana kunna wutar falon, haske ya bayyana. Yanayin da suka ga Aziz ne ya hana mamakin ganin Janna ɗin kwata-kwata. Saboda attack ɗin gaske ya samu a take. Securities aka kira cikin matsanancin tashin hankali, aka fiddo da shi isuwa asibiti cikin sabon tashin hankalin da ya same su. Sai a lokacin Janna ta isa ɗakin Falak, zuciyar tana mata wani irin mummunan bugawa. Tana tura ɗakin tun a ƙofa ta zube ƙasa zaune tana rumtsa idanuwanta cikin hawaye, kukan na kasa zuwar mata. Saboda gabaki ɗaya ƙarfinta da rayuwarta da suka ƙare yanzu a gun kuka. Sayid ne a ɗakin, dukkanin alamun tafiya da nisan ciwo ya gama bayyana a tattare da Falak ɗin. Don haka a yau ya yi kukan da ko lokacin mutuwar Ummita bai yi ba. Saboda a yanzu dukkan mai imani idan ya kalli Falak a yanda ta koma, imaninsa zai ƙaru. Kukan da Janna take yi tun tana yi da ƙarfi har ƙarfinta ya ƙare a ɗakin ta kwana zaune. Ƙarfe 10 na safe Falak ta sake buɗe idanuwanta a hankali akan fuskar Janna da ta jeme ga baki ɗayanta ta koma kamar ba Janna ba. Janna Zat ta jeme ta bushe saboda masifar da suke ciki. A hankali ta motsa hannunta da ƙyar cikin sanyi ta ɗora a kan na Jannar da ke gefen nata. Hawaye ne masu raɗaɗi suka gangaro mata na tsananin ƙaunar Jannat ɗin. Da tausayin dadinta da zai shiga wani irin halin rashinta kamar yadda ya rasa mahaifiyarta. A hankali Janna ta ɗago ta zuba wa Falak ɗin ido, idanuwanta na bushewa da raɗaɗi jajir babu hawaye. Kasa magana dukkaninsu suka yi har aka buɗe ƙofar ɗakin. Aziz ya koma kalar tausayi shi ma aka turo a kujera idanuwansa akan Falak. Wadda ta maida idanuwanta a kansa, hawaye na ci gaba da gangarowa daga idanuwanta. Miƙewa Janna ta fice daga ɗakin ta bar asibitin ma gabaki ɗaya zuwa gidansu. Tun daga nesa ta ga gurin a tsananin cike sosai, da sauri ta ƙaraso tana ratsa mutane har ta isa gate ɗin gidan. Wanda 'yan midiya da jami'an tsaro suka yi wa mummunan ƙawanya aka fito da dad ɗin ta ɗaure da handcuff. Wani irin mugun ɗaurin da ya saka ta tahowa da gudu kansa, Mahir na bayansa shi ma a ɗaure, idanuwansu jajir. Da gudu ta kansu tana fasa wani irin kukan da yake neman fasa zuciyarta tana kiran sunansu. Kallanta Daddy ya idanuwansa cike da wani irin ciwo mai raɗaɗi ya ce mata, "Janna, ki yi haƙuri, na kasa zamowa gatanki a lokacin da baki da kowa kike buƙatan mu." Girgiza kai take yi tana kuka mai tsanani, tana jin kamar ranta zai bar jikinta.
A mota aka saka su aka tafi da su, ana ta musu hotuna, mutane suna ta jifan su. Ana barin gurin da su, zubewa ta gurin a ƙasa tana wani irin kuka mai tsanani da tsimarai. Miƙewa ta tamkar zararriya ta cikin gidan, ta je ta ɗauko fayil ɗin ta fito. Ko gani ba ta yi ta hau mota ta yi asibitin. Tana isa gaban Aziz ta tsaya tana masa wani irin kallon da yake cike da wani irin tsanar gaske. Fayil ɗin hannunta ta ɗaga ta kunna wuta ta jefa a gabansa, ta ɗago ta kalle su, hawayen idanuwanta na gangarowa, ta ce masa: "A yau ina son ka cire zuciyar ƙirjina ka ba wa Falak zuciyar mahaifiyarta. Saboda a yau ni Jannazat bana so, bana ƙaunar dukkan wani abu da yake na Limbas. A yau ni Jannazat na zaɓi barin duniya na baka abin da shi ne ya haɗa ni da kai. Idan zuciyar Ummita ce za ta cire maka fushi da fansar da take cike da ranka, a yau na baka damar ka cire, bana so, na gaji. Na gaji, na gaji, ina son hutawa." Zubewa ƙasa tai tana kukan da ya saka dukkanin su mama da ke gurin yin tsit, banda Falak da take ta kukan ita ma. Tana jin in dai sai an raba Janna da zuciyar da ke ƙirjinta, ita kam ta haƙura da rayuwa. Aziz fayil ɗin da ta ƙona a gabansa, wanda shi ne zai ba wa tasa 'yar samun sabuwar rayuwa a duniya. Saboda a ciki ne manya-manyan bayanan da za su saka a iya ba wa Falak zuciyar ɗaya daga cikinsu suke. A ciki manyan original bayanan da za su saka a yi wa Zadis hukunci daidai da abin da suka aikata suke. Amma a gaban idanuwansa ta tarwatsa wannan damar. Saboda samar wa 'yan uwanta sassaucin da baya musu fata ko kaɗan. Tafasa da wani irin zafi ƙirjinsa ya ɗauka, ya ɗago ya kalle ta, kallon da yake jin tana ficewa daga ransa shi ma kamar yadda take jin tsanarsa. Miƙewa tsaye yana kallonta da jajayen idanuwansa, kana ya ce mata, "Tunda da bakinki kin faɗa ba kya buƙata, babu amfanin barin zuciyar a ƙirjin naki. Tabbas za a cire a saka wadda ta cancanta. Daman kashe wata aka yi don a raya kike ma. Ba illa ba ne don kin tafi wani ya rayu." Ƙarasa kalaman nasa ya suna yankar zuciyarsa da yanka mai tsananin ciwon gaske. Da ya saka sa ɗauke idanuwansa daga kallonta, tsananin fushinsa da ɓacin ransa na bayyana. Zuba masa idanuwanta ta hawayenta na tsiyaya, tana jin kalamansa har cikin zuciyarta. Saboda a yau ya gama bayyanan mata da girman ƙin da yake mata da jininta. Numfashi ta sauke a hankali tana share hawayenta, ta buɗe baki ta ce masa, "Wallahi tallahi ne Janna na amince da yadda ta babu tursasawa ka cire zuciyar da ke ƙirjina, ku ɗauki a barko." Mama da ta kasa ci gaba da sauraron wannan kalaman na zallar baƙin ciki da ƙunci, ficewa ta yi daga ɗakin. Tana jin duniyar na fitar mata a ka ita ma ga baki ɗaya. Haka ma zuciyarta na jin zafi da raɗin ƙaunar ganin Janna, wadda take ƙoƙarin hana zuciyarta ƙinta, saboda ba laifinta ba ne, amma zuciya ba ta da ƙashi, hakan na neman gagararta. Fitowa Janna ta idanuwanta jajir suna sake bushewa, ta bar asibitin ta bi hanya. Tana isa gurin wani zama ta nemi bakin hanya ta zauna tana saka kanta a cikin ƙafafuwanta ta fasa kukan da bata san rayuwar da za ta yi ba. Gwara ta bayar da zuciyar Ummitan ta huta ita ma da wannan masifin. Har dare tana gurin a zaune, bakinta da idanuwanta sun bushe kai, wata miƙe ta nufi gidansu. Wanda ya yi tsit. Kowa duka family ɗinta da ke rayuwar jin daɗi da wadata a cikinsa, yau an wayi gari babu kowannensu. A falon ta zube a ƙasa kwance tana rumtsa idanuwanta, sanyin tiles na ratsa ta. Ba za ta iya barin mahaifinta da ɗan uwanta da Amur da suka rage mata a duniya ba. Su ma ba za ta ba su su shiga mummunan halin da za su rasa rayuwarsu gaba ɗaya. Za ta tsaya da dukkan abin da ya rage musu da shi ta yaƙi Aziz Limba a kansu. Za ta tsaya sai ta fidda ‘yan uwanta a wannan masifar, saboda ba za a taɓa barin ya samu abin da yake so a kansu ba. Ya sami iya fansar, don haka ta isa haka. Sun biya su har da ƙari. Da haka lokaci ya yi da zai san tsananin ƙiyayyarta tun da iya soyayyarta ya sani. Miƙewa ta ɗakin da ta shiga ta nufi toilet ta faɗa tana rufe ƙofar. A can asibiti kuwa da zafi da raɗaɗin zuciya ta basa. Sayid ma bai samu cewa komai ba kamar yadda mama ta kasa cewa komai. Sai ce tana son barin ƙasar ma baki ɗaya ba asibitin ba.
Ƙarfe 12n dare Falak ta buɗe idanuwanta ta sauke su a kansa, yana zaune gabanta ya zuba mata idanuwansa. Dukkanin sarewarsa tana bayyana a fili. Limshe idanuwanta ta yi a hankali kafin ta miƙa masa hannunta cikin rashin ƙarfi ko kaɗan da ƙarfin hali tana rufe idanuwanta a hankali. Miƙewa ya zauna bakin gadon nata, ya ɗago ta a hankali ya kwantar a jikinsa ya rungume ta. A hankali yana limshe nasa idanuwan da suka yi jajir. Nan ya sauke numfashi mai ɗumi yana jin hutun da Janna take faɗi shi ma yake buƙata daga wannan rayuwar. Lafewa jikinsa Falak ta cikin sanyin ciwo da jiran lokaci ta buɗe baki a hankali, ita ma tana fatar ina ma a ce rayuwarsu ta baya suka dawo. Da ba za ta bari ƙudurin ɗaukar fansa ya yi consuming mahaifinta ba. Za su bar wa Allah komai, Allah ya ji ƙan mahaifiyarta. Hawaye ne masu ɗumi suka gangaro mata suka sauka a gefen wuyansa, ya ji saukarsa har cikin ransa. Da muryar da ta ratsa sa saboda sanyi da laushi da nutsuwa ta ce masa, "Dad, kar ka manta a koda yaushe babu abin da ya kai zuciyar da take da yafiya da tawakkali nutsuwa da samun kwanciyar hankali. Ka kasance mai bambanta kanka da zama abin da wasu suka zama na rashin alkhairi. Ummita rayuwarka ce a baya. Kafin Ummita ka rasa mahaifinka, ka tsaya ka yi gwagwarmaya da rayuwa. Ka rasa mahaifiyarka, ka tsaya ka yi gwagwarmaya da rayuwa. Rashin Ummita ya taɓa ka, amma ka tsaya ka yi gwagwarmaya da rayuwa. Don haka a yanzu ma ka kasance mai tsayawa ka yi gwagwarmaya da rayuwa ba tare da ka gurɓata jininka ko hannuwanka da jinin kowa ba. Zadin sun cutar da kai. Amma ni ba zan taɓa so nawa mahaifin ya bari zuciyarsa ta rinjaye sa ta saka sa aikin da rayuwarsa za ta yi masa ƙunci a gaba ba, kamar yadda a yanzu ta yi wa Zadins. Ba na son ka bari ƙaunar da kake min ta hallakar da kai. Na karɓi ƙaddarata da hannu bibbiyu. Zan jira kwanakin da suka rage min su cika ba tare da ka yi yunƙurin komai da zai hallakar da kai ba." Wani irin kuka ne yake yi a jikinta yana ƙanƙame ta. Yana jin kalamanta na ratsa su suna karairaya su daga jarumtarsa ta shekaru. Ita ma kukan take yi sosai mara sauti, zuciyar tana harbawa ba daidai ba. Saboda ba a son kowane yanayin da zai taɓa zuciyar tata. Rasa sauran ƙarfin da ya rage mata na kwanaki take yi. Said ne da yake bakin ƙofa yana jin su ya silale ƙasa, shi ma yana kukan tare da dafe kansa yana rufe bakinsa. Hawayenta ne suka ƙara gudu tana jin ciwon kukan da mahaifinta yake yi a yau da girmansa a jikinta. Gashi kuma a yau ba su da abin da za su iya yi wa kansu sai yadda Allah ya yi da su. Cewa ta yi, "Daddy, Daddy, kai min alƙawarin za mu bar wa Allah ikonsa. Kai min alƙawarin ba za ka sake tirsasa Janna ko takura ta ko saka ta kuka a fuskarta ba. Kai min alƙawarin mun bar mata zuciyar Ummita. Saboda Allah ne ya tsara zuciyar ba a ƙirjin Ummita za ta rayu ba, a ƙirjin Janna ne. Janna na cikin tsananin ƙuncin da take buƙatar break daga wannan damuwar da babu ranar fita. Don Allah ina so kai min alƙawarin za ka bar ta ta zaɓi abin da take so da kanta, wanda zai ba ta nutsuwa da kwanciyar hankalin zuciya. Ni nawa haƙƙin duka da yake kansu na yafe musu, su ji da na tsakaninsu da Ubangijinsu. Ina so a yau Daddy kai min alƙawarin za ka yi freeing ranka daga wannan dukkanin wannan ƙuncin ka samu nutsuwar zuciya. Don Allah kada ka bari ƙunci ya sake da baibaye rayuwarka ko bayan tafiya na." Ƙarfin da kukansa ya yi ne jikinsa na wata irin rawa da jijjiga ya saka nata kukan ƙarfi, ita ma tana jin zuciyarta na gazawa. Tari ta yi mai ciwon da ya saka jini fesowa daga bakinta tana ɓata jikinsa da nata. Saidu ne ya shigo ɗakin da sauri yana yowa kanta. Saboda Aziz ya fita a hayyacinsa, kuka yake yi sosai a jikinta kamar yaro a jikin uwarsa. Yana roƙonta kada ta tafi ta barsa, ya yi mata dukkanin alƙawarin da take so. Ba zai sake waiwayen Zadins ba. Ba zai sake tirsasa Janna ba, ko da kuwa rabuwa da shi ta zaɓa tabbas zai rabu da ita ta har abada. Sai ta zuba wa idanuwanta da take lumshewa. Ta buɗe baki za ta yi magana wani jinin ya sake zubowa. Wanda ya saka Said ɗin saurin rungumo ta jikinsa yana ambatar sunanta. Firdaus ce ta shigo ta ga yadda jarumai biyu ke kuka a jikin ‘yarsu da kowannensu yake shirye da ba su zuciyarsa. Nan ta fita da gudu don kiran likitoci.
Da gaggawa likitoci suka iso ɗakin, aka janye ta daga jikinsu aka fitar da su. Mama ce ta rungume su duka biyun a jikinta tsam, tana roƙon Allah ya kawo musu agajin gaggawa daga wannan musibar. A can gida kuwa, Janna ita ma kwanan baƙin ciki ta, idanuwanta ba su samu bacci ba ko kaɗan. Mahaifinta da su Mahir kawai take gani a idanuwanta, tana jin tsoro na rufe ta na yanda rayuwa za ta yi da ita. Washe gari tun ƙarfe 7 ta fita ta fara neman yawon hedikwata ɗin da aka kai su Daɗi. Har dare tana yawo bata gane komai ba, ta dawo gida ta zube, tana jin ba za ta taɓa sanyaya ba, za ta ci gaba da neman su. Washe gari da ƙarfin hali ta shirya komai, bata saka wa cikin da bata fice daga gidan ta nufi yawon neman su. Wanda take jin idan bata gansu ba, ta ɗaukar wa ranta yawon garin kullum har ranar da Allah ya sa ta samu ganin su. Yawo ta yi sosai yau ɗin ma har dare babu wani haske, ta dawo gida tana jin zuciyarta kamar ba za ta iya ɗauka ba. Amma kuma ba za ta iya sadaukarwar ba. Alƙawari ta yi wa kanta na neman su da gyara kuskuren da suka aikata tun da sun tuba.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama, ba su da hips? Wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast, amma na ruwa. Shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne, kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne, duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, da Turanci 081 42 80 0199, ko kuma 081 63 92 33 33, shi ne 08163923333.